One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labarun Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Tsantsar mamaki ya hana Sir Aliyu magana, sai murza idanuwansa yake ya ga ba bacci yake ba. Hannunsa ya sa a baki ya gatsa, a take ya gane kuwa ba mafarkin ba ne, da gaske ne. Amma tambayar kansa yake ya hakan ta faru. Ƙarar buɗe motar ne ya sa ya fito, a hankali yake kallon gurin. Nan suka nufi gurin Baba. Baba kuwa mamaki yake ganin Sir Aliyu tare da guard ɗin Senator. Tambayar kansa yake, to ina Aliyu ya san su? Kafa Aliyu yayi da ido, a take ya hango kamannin Senator a fuskarsa, don tun da yake da Sir Aliyu sai yanzu ya yi masa kallon tsaf. Isowarsa ta dawo da shi daga tunaninsa. Guard ɗin ne ya fara gaida Baba, sannan ya ce, dama yallaɓai ne ya turo ni na yi wa oga jagora ya zo gaida ka. Kallonsa Aliyu yayi ya ce, oga, ina jiran ka a mota idan kun gama. Bai jira amsarsa ba yayi gaba. Cikin tsantsan farin ciki haɗe da murna Sir Aliyu ya duƙa ya kwashi gaisuwa gurin Baba. Baba kuwa cikin al'ajabi da mamaki yake kallon Sir Aliyu yana amsa masa. Cewa yayi, mu shiga ciki, maganar nan ba ta waje ba ne. Babu musu Sir Aliyu ya bi sa har soro. Bayan sun zauna, Baba ya gyaran murya haɗe da cewa, don Allah Aliyu, yi min bayani yadda zan fahimta. Sir Aliyu kan baki ya ƙi rufuwa don murna. A hankali ya ce, Baba, da farko dai wane ne ka ba wa auren Hafsat? Babu ɓoyewa Baba ya sanar da shi yadda suka yi da Senator. Murmushi ya ce, to Baba, ni ne dai Aliyu ɗansa, kuma ni ya nema wa auren Hafsat. Ajiyar zuciya Baba ya ce, alhamdulillahi ala kulli halin. A hankali ya ce, a gaskiya na ji daɗi Aliyu, na yi kuma farin cikin da kasancewa kai ne za ka auri Hafsat. Domin kuwa mahaifinka ya zo unguwar nan ne ya ga Hafsat, sannan ya nema maka aure. Wallahi ni kaina na yi niyyar cewa in babu matsala zan baka ita, don na yaba da hankalinka da tarbiyyarka 100%. Sai dai kuwa gashi Allah ya yi nasa, ashe kai ne mijin. Ubangiji ya sa albarka da alkhairi a cikin aurenku. Cikin jin kunya Sir Aliyu ya ce, amin amin Baba. Miƙewa Baba ya ce, bari na turo maka ita don ba zan sanar da ita ba. Idonta ya nuna mata. Nan cikin gidan ya nufa. Hafsat da ke ɗaki ranta a dagule, jira take Baba ya kira ta taje ta ga wadda za ta aura ta yi mishi rashin mutunci. Kawai sai ga Baba ya shigo. Kallonta yayi ya ce, Hafsat, ki je soro yana jiran ki. Bai jira amsar ta ba ya wuce ɗakinsa. Dama Laura bata gidan, tana yawonta. Cikin jin haushi Hafsat ta nufi soro. Tun kafin ta isa ta ji ƙamshin Sir Aliyu, da sauri ta saka kai cikin soron. Cikin jin mamaki ta yi turus tana ganin Sir Aliyu ya kafe ta da mayun idanuwansa yana kallo, don so yake ya fahimci Hafsat za ta yi farin ciki da kasancewan shi mijinta ko kuma saɓanin haka. Cikin sarƙewar murya take kallonsa ta ce, yaya, baka ga wani a soron nan ba ya zo guna? Kallonta ya ce, ban gan shi ba ni dai, kuma ni ne dai baƙon da Baba ya ce ki zo ɗin. So kin yarda? Zaro ido ta yi ta ce, yaya, kai ne dama kai ne. Bata ƙarasa ba ta yi cikin gida da gudu sai ɗakin Baba tana tambayar sa da gaske Sir Aliyu shine baƙonta? Babu wani ɓoye-ɓoye Baba ya sanar da ita komai haɗe da cewa, ni ma na yi mamakin hakan, sai dai ikon Allah ya fi hakan. Don matsayinsa da kuma yanayin halinsa ya mun komai, kuma na yi farin ciki. Hawayen farin ciki ne yake sauka daga idanuwanta ta ce, alhamdulillahi Allah, na gode maka da ka cika min burina. Ya Allah, ka cika min ɗayan burina na ganin mahaifiyata. Baba ya yi saurin cewa amin.
Ai da sauri Hafsat ta rufe fuskarta don ta ji kunyar yadda Baba ya ji ta. Da ɗan gudu ta fito ta nufi sauran gurin Sir Aliyu, sai dai tana zuwa ta samu zai shiga motarsa. Tsaye da shi tayi tana jin kunya, shi ma dawowa ya cikin farin ciki ya kalli gidan. Kawai ya ga Hafsat nan ya sakar mata wani murmushi a fili ya ce, "Zan cire miki wannan kunyar." Ya shiga motar, guard ya ja suka bar anguwan. Ita kuwa Hafsat farin ciki fal a ranta, tana shiga ta yi alwalarta ta jera nafilfilu na godiyarta ga Allah. Sannan Allah ya haɗa ta da mamarta, Allah ya bayyana ta. Ɓangaren Sir Aliyu kuwa suna isowa gida, ko parking guard ɗin bai gama yi ba ya fito cikin ɗoki yana "Mommy, mommy" kawai yake ƙwalawa. Kira yake yi tare da zama akan kujera. Mom da take kicin suna aiki tare da masu aiki ta ji Sir Aliyu na ƙwala mata kira. Ai da sauri ta fito daga kicin ɗin tana cewa, "Baba na lafiya?" Murmushi yayi ya ce, "Babu mama, wallahi ita ce." Cikin mamaki ta ce, "Menene kuma ita ce?" Cikin murna da zuƙuwa ya sanar da mom cewa Hafsat ce wadda zai aura ashe. Bai ɓoye mata komai ba. Cikin farin ciki ta ce, "To alhamdulillahi, na ji daɗi ni ma. Wallahi jikina ya bani kana da rabon aurenta, don jiya sai da na yi mafarkin ku kuna tare kai da ita har da 'yan yaranku." Murmushi ya yi haɗe da hugging ɗinta yana, "Na gode sosai mommy na, ki ci gaba da mana addu'a." Dungure masa kai ta ce, "Sai a daina mana ihu ana cewa sai kayi ajalin kanka da wanda za a aura mata." Yar dariya ya ce, "Mommy, a bar zancen don Allah." Dariya ta ce, "Ba zan bari ba, mu je part ɗin mai jikin ka duba ta, nima na sake ganin ta." Babu musu ya bi bayan mom suka tafi part ɗin, sai dai bai san dalilin da yasa ya ji gabansa na faɗuwa ba. Suna shiga suka samu tana bacci. Mom ta kalli mai aikin da ke gefen mara lafiyar ta ce, "Ki faɗa mana in mun dawo, in ta farka za mu dawo." Kallon sa Aliyu ta yi da ya ƙuri da ido yana kallon Mairo da take bacci. A hankali ta ce, "Mu je." Sir Aliyu da bai san tana yi ba don matar sak irin fuskar Hafsat ɗinsa gare ta. Mamaki ya ce, "Wannan wani irin kama ne?" Mom ta yi saurin taɓa su ta ce, "Ya dai wannan tunanin fa, mu je ko?" Kafin ya ce wani abu har Mairo ta buɗe idanuwanta ta tashi tana kalle-kalle tana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kallon su mom ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo ta ce, "Ina nake bayan Allah, ku su waye ne?" Cikin matuƙar mamaki haɗe da al'ajabi mom ta ce, "Alhamdulillahi, mun gode maka da ka ba wannan baiwar Allah lafiya." Cikin ruɗani Mairo ta ce, "Don Allah ku min bayani yadda zan fahimce ku, na yi rashin lafiya ne ko na samu taɓin hankali?" A hankali mom ta dawo kusa da ita ta zauna haɗe da dafa kafaɗarta ta ce, "Kada ki damu, yanzu da ki ji dalilin shigowarki hannunmu." Shi kuwa Sir Aliyu mutuwar tsaye yake don ransa ya barsa wani abu. Babu ɓata lokaci mom ta sanar da ita labarin kaɗe ta da Dad ya yi, sannan ta yi kai ta waje da aka yi na tsawon shekaru har Allah ya sa ta samu sauƙi. Salati kawai Mairo ke yi haɗe da cewa, "Na shiga uku, yanzu a wani hali Hafsat take ciki? Don Allah ku bar ni na je na ga halin da take ciki." Cikin kalamanta ya sa Sir Aliyu hawaye na tausayinsu don ya gama yarda cewa wannan mahaifiyar Hafsat ce. Ita kuwa Mommy ta yi mamakin ganin hawayensa don rabonta da ta ga yayi kuka tun yana primary school da aka taɓa yi masa wani abu. Cikin damuwa haɗe da tausayi Sir Aliyu ya matsa kusa da ita ya ce a hankali ya ce, "Mama, Hafsat tana cikin ƙoshin lafiya." Da mamaki sosai mom ta kalle ta ta ce, "Wace Hafsat kake nufi?" Murya a sarƙaƙe ya ce, "Hafsat ɗina." Da sauri Mairo ta kalli Sir Aliyu ta ce, "Bawan Allah, kana nufin ka san ta?" Ɗaga kai ya alamar eh haɗe da cewa, "Don Allah ki sanar da mu ke wace ce." Babu ɓoye-ɓoye ta sanar da shi labarinta har da sharrin da Laure ta yi mata har ya kai ga rabuwanta da Malam Aminu. Babu abin da su mom ke yi sai hamdala da Ubangiji ya bawa Mairo lafiya.
Kuma a take Mom ta gane cewa Mairo mahaifiyar Hafsat ne, nan kuma ta sanar da Mairo matsayin Hafsat a gurinsu. Cikin jin daɗi haɗe da godiya Mairo ta ce, "Hajiya, na gode, na gode da abin da kuka yi min ni da 'yata. Lallai shigowar ku cikin rayuwarmu alkhairi ne. Allah Ubangiji ya biya ku da aljanna." Cikin jin daɗi Mom ta ce amin, haɗe da kiran Dad a waya tana sanar da shi komai, ya ce gashi nan zuwa. Shi kuwa Sir Aliyu cikin jin kunya ya bar part ɗin haɗe da fasalta irin farin cikin da Hafsat za ta yi idan har ta ga mamanta. Cikin 'yan mintuna gida kowa ya san Mairo ta warke, kuma ya san ita ce maman Hafsat wanda Sir Aliyu zai aura. Babu ɓata lokaci Dad ya zo, suka ɗunguma mota biyu suka nufi gidan Malam Aminu, har da Kabir da kuma Sadiq duka suna nan. Tun a hanya Sanato ya kira Malam Aminu ya ce gashi nan zuwa tare da wata magana. Hakanan Malam Aminu ya shimfiɗa tabarma a soro yana jiran zuwansu. Bayan sun fito duka suka saka kai cikin gidan. Ita kuwa Mairo farin ciki fal a ranta za ta ga Hafsat ɗinta, don rabon da ta saka ta a ido tun ran da Malam Aminu ya kore ta. A daidai kuwa lokacin Hafsat ta fito ita da Fatima za ta yi mata rakiya, kawai ta gansu da yawa sun shigo cikin soron. Ai da sauri Hafsat ta faɗa jikin Mommy tana murna, don ita ma bata lura da mamanta suke ba. Shi kuwa Sir Aliyu wani jin daɗi ya yi saboda ganin yadda Hafsat ke son familinsa, ta ɗauki mom ɗinsa kamar mahaifiyarta. Ita kuwa Mairo tsirawa Hafsat ido tayi tana mamakin girmanta, sai ta ga kamar ɗazun nan suka rabu. Shi kuwa Malam Aminu mutuwar zaune yayi yanda suka yi tozali da matarsa abin ƙaunarsa. Cikin farin ciki Mom ta ɗaga Hafsat daga jikinta tana mata murmushi haɗe da nuna mata Mairo da ke bayanta ta ce, "'Yata, kin san wannan?" Wani irin zabura Hafsat ta yi ta murza idanuwanta. A take ta gane mahaifiyarta ce, nan cikin kuka ta rungume ta. Nan Sanato ya yi gyaran murya haɗe da cewa kowa ya zauna za a yi magana. Ita kuwa Fatima kamar an dasa ta a gun, domin tuni ta fahimci komai kuma ta tuna yadda ƙawarta ke kuka akan rashin mahaifiya, to yau gashi nan burinta ya cika. Bayan an nutsu, Sanato ya yi addu'a haɗe da godiya ga Allah da duk wani bayanin da Malam Aminu da Hafsat za su fahimta. Cikin kuka haɗe da godiya ga Allah da kuma godiya ga familin Sanato, Malam Aminu ya ce, "Bani da abin da zan biya ku da shi sai addu'a, na gode sosai, Allah ya bar zumunci." Duka suka ce amin. Malam Aminu ya kalli Sanato ya ce, "Yallaɓai, don Allah ina neman wata alfarma, ka saka Mairo ta dawo ɗakinta, wallahi duk abin da ya faru ba yin kaina ba ne, sharrin shaiɗan ne." Da sauri Mairo ta ce, "Ai kuwa na gama zama da kai, garinmu ma zan koma." Murmushi Daddy ya ce, "In dai na isa da ku dukanku, to na yanke hukuncin maida aurenku gobe insha Allahu, jibi sai ta tare." Cikin jin daɗi Malam Aminu ya yi ta zubawa Sanata godiya, ita kuwa Mairo ta yarda don a yanzu ta ɗauki Sanato da iyalansa tamkar jininta kuma sun isa da ita. Dan ita ma ta amince haɗe da ƙara musu godiya, hakan ya sa Mom da Dad suka ji daɗi. Fatima kuwa a takure sakamakon Kabir da ya tsare ta da idanuwa ya sa ta kalli Hafsat da Sa'ade ta ce, "Ku zo mu je." Babu musu suka miƙe. Sir Aliyu ne ya yi magana wadda tun ɗazu idonsa na gun Hafsat, ita kuwa ta ƙi yarda su haɗa idanuwa. A hankali ya ce, "Wai ina za ku? Mu ma tafiya za mu yi fa." Cikin maraicewa fuska Sa'ade ta ce, "Gidan su Fatima za mu je." Ya ce, "To kada ku jima." "To," Sa'ade ta ce, sannan suka fita. Dad ya kalli Malam Aminu ya ce, "Za mu koma da Mairo gunmu, sai jibin za a kawo maka matarka." Cikin jin daɗi Malam Aminu ya ce, "To shi kenan," haɗe da ƙara yi musu godiya. Sannan ya kalli Mairo ya nemi yafiyarta, a take ta yafe masa. Da wadda ke cikin gidan sai jin surutu take ya sa ta leƙa ganin lafiya. Ai turus ta yi ganin Mairo a zahiri kuma a kyakkyawan yanayi. Cikin rawar murya ta ce, "Mairo, ke ce?" Murmushi Mairo ta yi ta ce, "Allah ni ce, kin ga ikon Allah ko?" Gaba ɗaya baƙin ciki ne kwance a fuskar Laure, babu alamar nadama a tattare da ita. Mutanen da ke soron ta kalla Saurin sauke idanuwanta ta yi daga kallon su sakamakon mugun kallon tsanar da Sir Aliyu ya aiko mata da shi. Wata tsawa Malam Aminu ya mata haɗe da cewa, "Za ki iya tafiya, kin zo kin wani tsare mu da kallo." Doguwar tsoka ta ja haɗe da barin soron. Mommy a fili ta ce, "Allah ya shirye ki, lallai kin yi nisa." Daga nan sai mom ta ga jikin daga nan sai mom ta kalli Mero. Nan Dad ya miƙe ya kalli Malam Aminu ya ce, "To mu za mu wuce." Cikin farin ciki Malam Aminu ya ce, "To yallaɓai, na gode. Allah ya ƙara girma." Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri.